Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a daidai wannan lokaci tafa cikin wani zazzafan littafi mai suna Alƙawarin Allah na marubuciya Safiya Abdullahi Huguma, wanda yake zuwar muku a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya mai suna Sautin Hikima. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada da nake jagoranta shirin. Kada ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe tare da liking tare da comment da kuma sharing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa domin ku ringa samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.
Miƙewa ta yi tsaye ba tare da ta shirya wa hakan ba, wani abu mai nauyi na danna zuciyarta kamar ana shirin riƙe numfashinta ne. Remote ɗin ta ji ya mata kaɗan ta kauda fuskarsa daga sikirin ɗin tibin, saboda haka bata tsaya ba har sai da ta dangane da socket ɗin da ke jone da kayan kallon ta kashe shi gaba ɗaya, sannan ta juya da sauri don barin falon. Zuciyarta na wani irin gudu tamkar wadda ta ga wani abin tsoro. Sallamar Uncle Hisham ita ta tsaida ta cak, ta san dole ya ganta, bai kyautu kuma ta wuce ba tare da ta yi masa barka da zuwa ba. Daidaita yanayinta take ta ƙoƙarin yi kafin akuwar haka Anti Zubaida ta fito daga kicin ɗin da sauri ta juya dan ba ta son ta ga fuskar ta. Ta gwammace ta fuskanci Uncle Hisham a haka akan Anti Zubaida. Yanzu za ta saka ayar tambaya kan sauyawar yanayinta lokaci guda bayan haka ta baro kicin. Lokaci guda bayan ba haka ta baro kicin ba. Sannu da zuwa Abu, ta faɗa a sanye, idanuwanta na kallon ƙasa saboda tana ji a jikinta kamar ƙwayar idanun nata ba daidai suke ba. Yawwa Rahmatullah, ya kira ta da ainihin sunanta. Ya jikin naki? Da sauƙi Abu, ta amsa masa da sauri saboda wani abu da yake ƙoƙarin shage mata wuya. Masha Allah. Juya ta da zamar barin falon ya ce Shahida. Sake juya ta yi ta ce na'am Abu. Anjima ina son ganin ki to, ta faɗa tana sake juya zuwa ɗakin ta. Ta yi hakan ya fi sau babu adadi. Hawa yake son fita daga idonta amma ta hana kanta hakan. Tana son lalubo wa kanta dalilin da zai sanya ta kuka. Enough is enough Shahida. Kin yi kuka a rayuwarki da yawa, ya isa haka. Ya kamata ki kawo ƙarshen komai, ya kamata komai ya ƙare. Take faɗa wa kanta da kanta bayan ta tsaya gaban madubin tana duban ƙwayar idanunta da kanta gaba ɗaya, sai ka zaci zahararriya ce. Kallon kanta da kanta take tana ba kanta ƙwarin gwiwa, sai dai ina hawaye ba a masa shamaki, sai da ɗaya ya ziraro mata wanda ya baiwa duka sauran damar samun hanya. Ta fashe da kuka sosai cikin sassarfa ta isa saman gadonta, ta yi rabda ciki tana cusa kanta ƙasan filo tana kokawar hana kanta ci gaba da kukan kamar ba za ta falon ba, amma dole ta ƙarfafa jikinta ko don saboda Abu da ya ce yana son ganinta. Ta gyara fuskar ta gaban madubi ta zizara kwalli bayan ta shafa fauda, ba ta son kowa ya fuskanci ta yi kuka. A kasalance take kawowa har ta isa cikin falon, wanda al'adar Abun dama bayan cin abincin dare yana zama ne cikin yaran nashi su taɓa hira kafin ya tattara ya wuce ɗakinsa. Rahama, me ya faru ranar hutun Nur International? Tambayar da Abban ya jeho mata kenan bayan ta gama duba su Faruku haddarsu da wajibul manzil da aka ba su kan tajwidi. A hankali ta ɗago idanuwanta ta duba Abban, ta sunkuyar da kanta ƙasa tana tuna duk wani cin fuska da Anwar ya mata, tana tuna kalaman shi akan ta ɗaya bayan ɗaya. Wani ɗaci na tasowa daga ƙirjinta zuwa harshenta, sai dai ta dake zuciyarta ba ta son ko ɗaya ta sake zub da ƙwalla a rayuwarta saboda Anwar. Abu ya sake bata dama ganin ta shiru. Abu, sun kore ni. Kora kamar yaya? Me kika musu? Wannan wani irin cin fuska ne? Anti Zubaida ta faɗa a sale yayin da Abu ya shiru har sai da Anti Zubaida ta kai aya. Ɗazu gamayyar malaman makarantar ku sun same ni har wajen aiki na, sun bani haƙuri kan abin da ya faru. Na gaya musu ban da masaniyar abin da ya faru. Sun bayyana min cewa mai makarantar ne gaba ɗaya sallame ki. Dukansu ba su da masaniyar ainihin dalilin da ya sanya ya kore ki, duk da kina ɗaya daga cikin haziƙan malaman da suke alfahari da su. Idan dan makara ce, ba ke ɗaya kika makara a ranar ba, amma suna so na baki haƙuri, insha Allah za su magana da shi masta ɗin, kuma sun san yana da sauƙi zai fahimta. To duka dai sun gama bayanansu, na kuma ari bakin ki na ci musu albasa cewa ke ma ba za ki koma ba. Idan baki manta ba dama kan yarjejeniya na barki koyarwa a makarantar. Yanzu kuma abin da muka gina yarjejeniyar akai ya afku, saboda haka yanzu kin ga na yi winning, dole ki karɓi duk aikin da na samo miki kenan. Ya ƙara shi yana murmushi dan ba shi da ra'ayin tursasa ɗan adam ne, amma dama tun asali ta ya Shahida mai matakin karatu irin wannan za ta tsaya koyarwa a firamare? Wani irin mai da kai baya ne.
Insha Allahu Abba, ni ma ba da sha'awar komawar har abada. Shikenan, faɗuwa ta zo daidai da zama. Allah ya sa haka shine yafi alkhairi. Amin Abba, na gode, ta furta, idanuwanta har yanzu na kallon ƙasa. Nan ta yi musu sai da safe da zumar za ta sha magani ta kwanta. Sai da ta raba dare tana gaya wa kanta ya kamata ta motsa gaba, ta watsar da komai, ta ciyar da rayuwarta gaba. Ya kamata ta shafa komai kamar yadda take gaya wa kanta a 'yan kwanakin nan. Idan bata manta ba, idan kuma za ta iya tunawa, Anwar ɗin da ta gani ɗazu da Anwar ɗin da ta gani satin da ya gabata ba shine Anwar ɗin da ta sani shekaru 10 baya ba. Lalle ba shakka ba shi ba ne, ya kamata a ga wata shahidan ta daban ba wannan ba. Yes, ta faɗa tana baiwa kanta ƙwarin gwiwa da tabbacin za ta sauya komai. Washe gari da ƙwarin gwiwar ta ta fito, haka nan ta yi yaƙin mai da murmushi da fara'a ta gaba ɗaya, ko da bata samu duka ba, ta ji a jikinta ta mai da kaso 50 cikin 100. Wanka ta soma yi, sa'an nan ta fito ta shirya cikin kwalliya madaidaiciya, riga da siket na atamfa, don kusan ta fi son atamfa saboda tana son kaya cotton, kasancewarta mutum da bata son zafi. Feshe jikinta ta yi da turarenta na dindindin. Ta tsaya a gaban madubi tana kallon kanta, ita kanta ta san ta yi kyau. Kwalliyar da ta jima bata bari ta raɓi ko da fuskar ta ba. Murmushi ta sakarwa kanta da kanta tana sake baiwa kanta ƙwarin gwiwa. Sai ta ji gaba ɗaya hankalinta ya karkata ga aikin da Abban ya ce zai sama mata. Ba ta son ci gaba da zama haka. I need to make myself busy so I can't forget that I'm deeply hot and broke. Da ƙarshe maganar ta tana juya cikin hanzari ta ɗauki wayar ta ta fice daga ɗakin. A tunanin Anti Zubaida za ta ganta sukuku ko kuma cikin damuwa saboda maganar jiya, amma sai ta ga sabanin haka. Ita ma hakan yi mata daɗi sosai. Ranar Alhamis ce babu Islamiyya, haka ta sake sosai cikin suhuda suka yi ta buga games bayan sun gama karatu. Ta kira mutanen da ta jima bata kira su ba, ta kira zunnurarta, sun jima suna hira, har ita kanta ta dinga tambayar ta yau da alama ranar ta musamman ce. Ko da Nuruddin ya zo, shi ma ya zo yau a sa'a. Ta tankwara zuciyarta ta fita ta saurare shi ba tare da wani dogon turanci ba. Ba laifi kuma ta ɗan jima wajensa don ta ɗauki mintuna aƙalla 20, abin da bai taɓa faruwa ba a tarihin zamantakewarsu. Ita kanta yau ta ji zuciyarta sakayo, kamar ta rage mata nauyi daga cikin nauye-nauyen da take takura da ita. Zaune yake shi ɗaya cikin ɗan ƙaramin gadin ɗin da ke ɓangaren rabin na gidan nashi, wanda ya sa aka masa shi sannan aka ƙawata masa. Yakan yawaita zama lokaci zuwa lokaci, musamman a sanda yake buƙatar keɓewa ko yin wani gagarumin aiki da bai buƙatar surutu ko takura. Sanye yake da t-shirt mai gajeren hannu game da trouser light and dark brown. Tire ne ɗan ƙarami a ji a gaban shi da butar shayi haɗi da ƙananan kofuna guda biyu a kai. Ɗaya kofin yana hannunsa, idanunsa zube kan laptop ɗin da ke kunne gaban shi tana aiki, yana kallon wani aiki da ya soma tsarawa inda yake fidda duk wajejen da ke da kurakurai da wani sashen kuma ran shi ke ɓaci saboda sanarwar da Nafisa ta fitar a Fashion TV. Bai sanya aka yi ba sai sakonnin taya murna ya tashi da shi fal a email ɗinsa, WhatsApp ɗinsa da Twitter, engagement ɗin ma da ba a kai ga tabbatar da shi ba. Ƙarar buɗe gate ɗin gidan da mai gadi ya yi shi ya shiga kunnuwansa, sai ya tsaye yana sauraro. Iyakar saninsa ya san dai ya gaya masa kar ya bar kowa ya shigo masa gida idan ba Musin ba, saboda yana son ya haɗa hankulan shi waje ɗaya, zuciya da kwakwalwarsa ta samu cikakken hutu. Ba a wuce minti 5 cikakke da buɗewar ba ya jiyo taku, kamar ya juya sai ya basar ya ci gaba da abin da yake, dan kamshin turarenta da ya riga shi isuwa ya gaya mishi ko wace ce ta zo. Ta ɗauki minti 5 tana tsaye a bayan shi, hannayenta har da ƙirji, tana ƙare masa kallo. Ba shakka ta jarabtu da son Anwar, irin soyayyar da bata taɓa tsammatar ta ba har kwanan gobe, kuma ba ta jin a jikinta zahiri da baɗini ta samu irin soyayyar da take kwaɗayi daga gare shi. Haka ta gaji ta saki hannayenta tana fidda ajiyar zuciya, ta taka har inda yake gaban shi, ta zagayo ta tsaya tana duban shi, fuskar ta anarki har ta karyar da wuyanta. Sai da ya mula dan kanshi sannan ya ɗago ya mata kallo ɗaya. Haka kawai yake ji wasu abubuwa marasa daɗi a kanta. Har yanzu bai san a wani aji zai sanya Nafisan ba. Ta kuma ƙi ta gane, ta ƙi ta fuskance shi. Baki iya sallama ba? Sai ta ɗan sassauta kwaɓe fuskar da ta yi, tana son ta koyi sallama duk sanda ta isko shi kamar yadda ta fahimci tsarinsa ne, amma takan yawaita mantawa, kuma Mima ta gaya mata dole ta siffanta da duk wani yanayi da ta san yana so yana kuma cikin tsarinsa. To, salamu alaikum. Amsa mata ya duk da har yanzu bai daga kai ya sake dubanta ba. Ba za ka ce na zauna ba? Ta faɗa cikin shagwaba. Tura kofin da ke gaban sa sai na ce ma ai ga kujera ne, kina gani ko? Kai ta gida a hankali ta ja kujerar da ke fuskantar sa ta zauna. Hannayenta ta haɗe waje guda ta sake sassauta murya, "Diya, Don Allah mene maka? Me yasa kake son sanya zuciyata cikin rudani? Ka sanya nake ji duk sanda na kira ka baka daga ba, ko na tura maka sako baka karanta ba, ko ka tura min reply. Idanun shi ya daga ya dube ta, sai ya sake kautar da su ya ci gaba da abin da yake. Tuni kwalla ta cika mata idanu, ta tsani wannan muskilancin nashi ya motsa, wahala take sha, tana ji a ranta duk sanda ya soma shariya irin haka, kamar dai ya tuna tsinanniyar yarinyar da yanzu tsanarta ta ninku a zuciyarta, wato Shahida, wanda ta sani baya ga rabasin da ta yi ta nakasta ta yadda ko da wasa ma ba zai sake kawo ta cikin zuciyarsa ba. Amma da ta taba masa zancen ya tuna ta ne ranar ta ga zallar ɓacin rai, ya gaya mata kar ta sake mishi wannan zancen dan ba huruminta ba ne, sannan kuma kar ta sake masa maganar wata Shahida. Abinda ma ya saka ranta ya ɗan yi sanyi kenan, ta cika da fatan Allah ya sa ta bar ran shi kenan har abada. Me laifi Nadiya? Ta faɗa cikin san fashewa da kuka. Sai ya tattara dukkan abin da yake gefe guda ya rufe system ɗin, sannan ya ɗaga kai yana dubanta duba na kai tsaye, yana fata Allah ya yaye mata wannan san da take masa. Sam ko kaɗan shi hakan baya masa daɗi. Ni na aike ki ko na ba da daman ki ba da sanarwar engagement ɗin rana ita yau? Kai ta girgiza tana duban shi, hawaye na sake cika idanta. Wannan wace irin banzar ɗabi'a ce? Mu Yahudawa ne Nafisa. Nan ma kai ta gyaɗa, sai dai cikin ranta tana jin daɗi da sauƙin raɗaɗin da take ji. Ta zaci wani babban laifi ne ma ta aikata, ko ya ganta ne nan da Saddam ran da suka je dinner ɗin abokinsu wanda ba su dawo ba sai 12:30 na dare. Ita a ganin ta wannan san ba laifi ba ne, asali ma sai ka isa ka sai ta ka amsa sunanka na wani, sannan za a ga wani abu da ya shafi event ɗinku a gidan talabijin ɗin. Ka yi haƙuri, kuskure ne, ba ni na biya ba ma, Siyama ce ta ce lallai sai a saka. Siyama ita ta ce rana ita yau ɗin ki yi wani bikin engage namu kenan? Ok, tunda haka ne rana ita yau ɗin ita sai ta tabbatar da abin ko ta tursasa ne. Ya ƙara shi faɗa yana janyo wayar shi da ke gefe. Da sauri ta riƙe hannun nashi don ta fi son a kawo ƙarshen komai, ba ta jure fushinsa, jinsa take har zuciyarta. Kallanta da yayi ya sanya ta saurin janye hannun nata, ya sha mata kashedin taɓa shi ba sau ɗaya ba ba sau biyu ba. Dan Allah diya, dan Allah, wallahi na fasa, ba za a yi ba. Yana da tausayin mace, hakan nan mutum ne shi da tun asali yake tausaya raunin ya mace ko wace ce. Ko me mutum zai yi, ya kamata ya dinga duba da abin da bai saba addini da al'adarsa ba, sannan ka dinga dogon nazari da tsinkaye a duk lamarinka kafin aiwatar da shi. Ka yi haƙuri, ya wuce, ya faɗa a taƙaice. Yanzu daga ina kike? Kame kame ta soma yi don tun ɗazun suka fito gantali ita da Simima, yanzu haka suna cikin mota, su suka rako ta bashi haƙuri. Ko Hajiya Bilkisu ma bata san ta zo ba, ganin ta rasa kwakwaran abin faɗa guda ɗaya dakatar da ita. It's okay, yanzu ki wuce gida. To yaushe za ka zo? Kwana biyu ma gaba ɗaya ka daina zuwa ko cin abinci, mama na ta complain, ta faɗa cikin shagwaba. Zan zo da zarar na samu dama. Can I call you anjima? Ta sake tambaya, idanunsa ya lamshe kana ya buɗe don maganar ta soma isarsa. Allah ya kama anjima. Miƙewa ta yi ta masa sallama cikin salon nuna ƙauna, sannan ta juya ta fice daga gidan. Ajiyar zuciya ya sauke sanda ya ji fitarta, sai ya haɗa kayan shi gaba ɗaya dan zaman gun har ya fita a ran shi kuma. Bacci ya samu ya ɗanyi. Ƙarfe 4 ya tashi ya alwala ya fice masallaci. Da ya dawo ya shiga wanka ya shirya tsaf cikin dogayen kaya wanda bai fiye saka su ba. Ya ɗauki wayoyinsa da makullin motarsa ya fice, ya yi wa mai gadin sallama ya wuce. Tafiyar mintuna a kalilan ta sada shi da gidan Anti Usaina. Suka gaisa sosai da mai gadin ƙofar da yake shiga, sai dai ƙofar ana gyaran ta ne saboda gate ɗin yana masa tauri, bai buɗuwa da sauri. Tilas ya yi ribas ba don sirrin shi ba, ya zagaya ta ɗaya layin. Idanun shi fes yana iya hangen ƙofar gidan daga ƙofar gidan Anti Usainar. A hankali ya ɗauke kanshi yana fidda zazzafar iska daga bakinsa. Hon ɗaya ya yi aka buɗe masa, don tuni ya zagayo mai gadin ya saka motar tashi ya yi fakin, sannan ya kashe ta ya fito. Anti Usainan ya tadda ta da yaran zaune cikin balcony ɗin da ke gefen matattakala hudun da za ta sada ka da babban falon gidan. Assignment suke yi, dukansu suka haɗa baki suna masa sanne da zuwa. Cikin girmamawa ya amsa. Har ta miƙe za su shiga ciki ta ga yana zara sau cikinsa. Bari ni daga nan anti na zauna cikin sinima. Sati 2 kenan ba mu haɗu ba. Da ɗaya da ɗaya ya dinga bibiyar karatunsu, ‘yan mata masu kimanin shekara 14, 15 da 16, sai namiji mai shekara 13. Ya ji daɗin yadda ya samu karatun nasu na tafiya daidai, wanda daga ƙarshe ya sallame su da kyautar 500 500 suka shige cikin gida suna murna. Wajen ya rage daga shi sai Anti Usainar. Ya jikin naka? Anti Usainar ta tambaye shi bayan sun gama gaisawa. Duban ta yayi, wa ya ce bani da lafiya? Gajeren murmushi ta saki. Kana tunanin zaka iya ɓoye min ne? Tun zuwan da kai cikin wancan satin na san baka jin daɗi. Dan dai karki ce na Musa miki ne, amma da na ce lafiya ta kalau ne.
Kawai stress ne na wajen aiki. Kai ta kaɗa kawai, ta san dama ba zai taɓa yarda ba, bai san tsohon abu ba ne wannan a wajenta, ta karance shi ciki da bai. Haka ne, Allah ya taimaka to. Amin, ya amsa yana ciro wayarsa da ta yi ƙara alamun shigowar sako. Nafisa ce, ya karanta ya maida mata da thanks, sannan ya maida wayar idonsa kan Anti Usaina. Dama ina son mu yi wata magana ce da kai. To anti, Allah ya sa ta samu ne? Eh to, zancen Nafisa mun yi magana da ita, ta sanar min ka ce rana ita yau kake son su je su samu Alhaji Abba, amma daga ɓangaren ka ban ji ka ce komai ba. Ya kamata fa Anwar ka maida hankalinka jikinka, da da yanzu ba ɗaya ba ne, kullum shekaru ƙara yawa suke akan mutum. Baya ga haka ma ya kamata mai fita kunyar yarinyar nan da iyayenta. Shiru yayi yana sauraron ta, idanuwansa na kallon kafet ɗin da suke kai har sai da ta kammala, sannan ya dube ta cikin nutsuwa da jeranta kalamai. Anta, har yanzu ban ji nutsuwa da gamsuwar Nafisa ta zama mata a gare ni ba. Har yanzu ina ƙoƙari da tsara kaina yadda zan amshe ta. Bana son a abin da daga ƙarshe zai zama wani batu na daban. Ina matuƙar ganin kimar mama da abbanta. Ina ganin mu bi komai a sannu har zuwa sanda komai zai daidaita, zuciyata ta amshi abin 100% yadda ya dace. Fuskan Anti Usaina ta canza, har cikin ranta tana jin Anwar din zai aikata ba daidai ba ne kawai. Anwar, idan ka sauya ra'ayi ne kawai ka furta. Har zuwa yaushe kake son yarinyar nan ta yi ta zaman jiranka? Tun tana kara har ta kai ga tana takowa ta same ni da maganar. Wai shin ma idan baka yi aure ba yanzu sai yaushe za ka yi aure ne? Ta jefa masa tambayar tana tsare shi da idanu. Duka anti, ba wannan maganar bace. To wace ce? Gaya min. Kamar yadda na gaya miki ne a baya, har yanzu zuciyata ta kasa nutsuwa da yadda da soyayyar kowace yarinya. Da Nafisa za ta haƙura da ni da na fi kowa murna, saboda zan so mata ta auri wanda yake son ta ba wanda take so ba. Magana ta ta tabbata kenan kawai Anwar, ka fasa auren Nafisa kake son cewa ka shirya butulci wa mahaifanta. Cikin bacin rai ta ƙarashe maganar. Bana son ranki ya ɓaci anti, za a yi duk yadda kike so. Zan je da kaina na samu kawo Abdulkarim na shaida musu. Allah ya mana jagora. Ajiyar zuciya ta sauke sannan ta ce amin. Allah ya sa a yi a sa'a. Ko kaɗan ba ta son iyayen Nafisa su kullace su a matsayin butulu marasa cika alkawari, marasa kuma rama alkhairi da alkhairi. Daga wannan magana ya miƙe. Har za ka wuce? Eh, ina da aiki da yawa, kwana 3 ban samu shiga kamfani ba. To Allah ya taimaka. Amma dama ina son gaya maka cikin satin nan nake so na shiga Katsina mu gaisa da su Baba Furaira. Ya dace kai ma ka ware lokaci ka je ku gaisa, dan ba ƙaramin jimawa kai rabanka da su ba. Tun suna ƙorafin kayi kuɗi ka watsar da su sai aiki har sun haƙura ma sun daina. Ba wai zuwan ne wajen su baya son yi ba, Katsinar ce baya son shiga. Shi duk wani abu da ya jibanci tuna mishi da ita baya ƙaunarsa. Zan yi ƙoƙari insha Allah. Tana zaune daga nan har ya isa inda ya aje motarsa, tana kallon sa ya buɗe ya shiga ya tayar da ita ya bar gidan. Ajiyar zuciya ta sauke bayan ya ɓace wa ganinta, ta faɗa dogon tunani. Abin da yake dojewa da yake nuna tsantsar ƙinsa shine ke wahalar da shi, lamarin da yake karyatawa shi ke ɗawainiya da shi. Ita kam a duniya kaf bata ga matar da ta dace da shi irin Shahida ba. Har yau ya ki furta mata me dalilin rabuwarsu. Har cikin zuciyarta tana ƙaunar yarinyar. Ta zaɓi gida kusa da su ne don tana sakaran wataran ta dawo mishi da ita cikin rayuwar shi. Tarihin soyayyar su yadda ta yi tambari ta kuma yi suna bai kyauta a ce ta ƙare a haka a banza ba. Ta sani cewa ko ya ƙi ko ya so, ko ya nuna ko ya ɓoye, Shahida wani ɓangare ce ta rayuwar shi. Ta jima tsawon shekaru tana addu'a tare da fatan Allah ya shige mata gaba, ya sa ta ci galaba duk sanda ta tasamma tunkarar lamarin, domin cire ƙiyayya daga zuciyar da a da take cike da soyayya ba ƙanƙanin abu ba ne. Sai dai a jikinta da zuciyarta duka tana jin lokaci yayi da ya dace ta tashi ta gwada taɓuka wani abu, ko da zai yi kuka da ita gaba tana da tabbacin za ya gode mata, duk da bata san me yayi silar ruguza wannan kyakkyawar alaƙar da aka gina ta cikin fahimtar juna ba. Cikin lokaci kaɗan ta soma jin cewa zuciyarta ta karɓi canjin da ta zo mata da shi. Ba ɗauki dogon lokaci ba, Uncle Hisham ya zo mata da ofa ta ɗaukan aiki a kamfanin Triple RGM, kamfanin da ke sarrafa duwatsu masu daraja da tsada zuwa kayan ado da ƙawa na mata, irin su sarƙoƙi, ɗan kunnaye, zobuna, abin hannu, munduwa da sauransu. Mallakin Rayyan, miji ga Rumana da Raihana, dangantakar zuci. Sun bata matsayin accountant na wajen gaba ɗaya saboda yarda da amincin Uncle Hisham da Rayyan yayi yasa ya bashi cigiyar wanda zai riƙa masa wannan matsayin. Matsayin da aka bata sai ta ji yayi mata girma, har ta so ta ce ba za ta amsa ba. Uncle Hisham ya zauna yi mata bayani da kyau, ya kuma nuna mata Allah ne ya bata, fatan shi kada ta bashi kunya ta kuma yi aiki tukuru. Ta ce insha.
Allah. Duk wani abu da ake baiwa sabon ma'aikaci mai matsayi irin nata sun bata, sai dai ta ki amsar gida da mota da suke bayarwa. Ta ce bata da ra'ayinsu, ganin haka sai suka ƙara mata kuɗi kan wanda ya kamata a bata. Uncle Hisham da kanshi ya kai ta gidan shugaba kuma mamallakin kamfanin gaba ɗaya don ta yi musu godiya. Gida mai ɗauke da matan aure biyu kuma aminan juna. Gida na farko da ta ji yanayin rayuwarsu ya burge ta bayan gidan Anti Zubaida. Haɗuwar farko jininta ya haɗu da na Raihana. Yanayin rayuwarta, nutsuwarta da komai nata. Haɗuwar farko ta karanci yadda ta iya tattalin miji cikin wani yanayi mai sanyi da kuma mu'amala. Rumana uwar gida, mace mai fara'a da saurin sabo, ita ma sun sha hira da ita, wanda daga ƙarshe ta tattara kan yara ta ce za su je sayayya ne, ta bar su da Raihana. Yaran da Shahida ta kasa tantance wanne ne yaran Rumana, wanne ne na Raihana. Cikin ƙanƙanin lokaci ta kama aikinta sosai, ta kama mutuncinta. Hakanan tsakaninta da ma'aikatan sai gaisuwar mutunci da girmama juna. Ita kanta idan ka kalle ta zaka ga sauyi mai yawa tattare da ita saɓanin baya. Ta sake fresh, hakanan fatar ta ta ƙara kyau da gogewa. Kwanciyar hankali da nutsuwa sun samu tare da ita. Ta ƙara gogewa, ta soma shimfiɗa sabuwar rayuwa, ta yi wance kali da dukkan wani ƙalubale da ɓacin ran rayuwa. Yanzu aka soma, mu je zuwa masu sauraro.
To masu sauraro, bara mu kwana a nan, sai kuma idan Allah ya kai mu za mu dora daga inda muka tsaya. Ku dai kada ku manta ku danna mana subscribing tare da latsa alamar ƙararrawar sanarwa, comment, liking and sharing duka a cikin wannan zazzafar tasha mai farin jini kuma namba ɗaya, wato Sautin Hikima, tare da ni jagorar shirin Nabila Aliyu Tudun Wada.